Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kun ga wato inda shirin namu ya zo muku tun a farko, wato na wato Afirka Gari ya Waye, yayin da kuma wato muka shigo zagaye na biyu a wato na sharhin jaridu, inda muka muku sharhin jaridun wannan rana na Alhamis. Yanzu kuma wato mun shigo da bakonmu wanda muna tare da shi a daidai wannan lokaci domin za mu tattauna wasu muhimman al'amura, musamman waɗanda suka shafi jaridar muka kawo muku wato a wannan rana da kuma wasu ɗaiɗaikun al'amura da suka shafi ƙasa. Wannan wato bakon nan ba kowa ba ne illa sai Comrade, ai wato sai Honorable Mudassir Ibrahim Bichi, tsohon ɗan takarar wato ciyaman na ƙaramar hukumar a wato Bichi. Honorable, muna maka barka da zuwa.
Yusuf, ina godiya.
Na'am, ya da ya hanya?
Ah, alhamdulillah.
Amma baka jin sanyi?
Ya mu Abuja, alhamdulillah, sai na da dan sauƙi ba.
Sai dai iska ko?
Sai dai iska, amma in ka je arewa maso yamma, sanyin ina yafi ƙarfin misali.
Na'am, to duba da cewar a Honorable, za mu kalli a wato a jiya ne wato muka ƙara samun rahoton cewar turakun wutar lantarki a Najeriya wato ya ƙara karyewa a wato karo na 12 duka a wannan shekaran da muke ciki guda ɗaya ta shekara 2020 da wato huɗu, wanda muke gab da ban kwana da ita domin shiga shekara ta 2025. A wato kwanaki an sami irin wannan abun wanda ana kalla ko wasu gwamnoni wanda sun ba da wato biliyan kuɗi domin a magance wannan matsala, amma kuma duk da aiki ne wanda ya shafi a gwamnatin tarayya. A wancan lokaci an ta alakanta abin akan cewar akwai wani turakan wani wato akwai wani turken wutar lantarki ne da ke wani dauji a nan jihar Niger, kamar daga nan ne inda wato matsalan a wato ta faru. A yinda rahoto na cewar a daidai wannan lokacin da aka kusan sati 2 su jihohi arewa ba su da wuta, an samu wato asaran wato ɗimbin dukiyoyi wanda sakamakon rashin wutan nan ya kai ga wato a rasa waɗannan a damarmaki. Shin a ɓangaren ka menene kake kallon yake haifar da wannan abu? Rashin kwarewa ne na ma'aikatan da laifin hakan ya rataya a kansu, ko kana ganin kacokan matsala ce ta gwamnatin tarayya?
A duba na farko, abin da za mu fara dubawa shine a shi kansa aikin lokacin da aka ba da kwangilar kawo wutan NEPAr zuwa shi waɗannan sassan Najeriya da wannan kamfani wannan aiki. A duba na farko, ai duk wani abu da aka ce wannan na'ura ce mai sarrafa kanta, akwai abubuwan da za a ce eh, za ta ƙare, za ta yi expire adadin kwana kaza. Shekara nawa aka ba wannan wutan NEPA? Me ya assasa wannan matsala wanda ya kasance ba mu taɓa samun irin waɗannan abubuwan ba? Idan aka duba bincike, aka tsaya aka duba, aka ga cewa a waɗannan abubuwa ba lalacewa suka ba, ba kuma kwanakin da aka ɗiba musu ba ne ba suka ƙare. Duba na farko, aka riga aka tabbatar da wannan. To shi kamfanin da ke gudanar da wannan aikin a shekarun baya da ba mu samu irin waɗannan matsalolin ba, wani kamfani ne yake gudanar da aiki a wancan lokacin da ba a samu waɗannan matsalolin ba? Wannan sabon kamfanin ne da muka kawo shi ne ya samu matsala, ko kuwa ko kuma waɗancan kamfanonuwan, wancan kamfanin da yake gudanar da wancan rarraba wutar lantarki da maintenance ɗinsa, shi wannan kamfanin ne? To ma'aikatan ne aka samu canji ko kuwa ba ma'aikatan ba ne ba aka samu canji? Idan har ya kasance an gudanar da bincike, an tabbatar, an tsaya an duba, an ga cewa eh, waɗancan ma'aikatan ne, to me ya kawo matsalar? A tsaya a duba. A wadataccen albashi ne ba sa samu, ko kuwa shi ministan man wutar lantarkin ne bai san aikinsa ba da ba zai iya tsayawa yi wannan binciken ba ya gano matsalar ga abin da yake jazawa 'yan ƙasa cewa ana asarar dukiya? A wani rahoto da na tsaya na duba, ina ganin an ce mu ne a Najeriya ne.
Amma ba kallon cewar a wannan hali da ƙasa ta riski kanta na matsin tattalin arziki, ba kallon ƙila akwai a wato injina ko kuma wasu na'urar da ya kamata a ce gwamnati ta samar da su, amma saboda yanayin da aka riski kai na matsalin tattalin arziki kan sa kila ba mamaki sai nan gaba ne take yunkurin za ta samar da irin waɗannan abubuwan? Kila duka waɗannan abubuwan bai rasa nasaba da waɗannan matsalolin.
A binciken da al'umma suka yi na bayan fage, wanda ba gwamnati ba ne ba ta yi shi, mutane ne masu kwakwafi da bincike masu son ci gaban Najeriya suka yi, sun ce a su waɗannan tarako na wutar lantarki a nan gaba suna da sama da shekara 50 a nan gaba za su ci gaba da aiki kuma za su yi aiki lafiya lau. Hangen da ake yi, ana tunanin kamar akwai Inda matsalar tafi kamari ba zai wuce nasaba da harkar cin hanci da rashawa ba. Wani yana can ma'aikaci ne, sakamakon dan wasu abubuwa da yake ganin cewa ba su yi masa daɗi ba, shine sai ka ga ya yi ma'asumin yadda wasu al'ummai da dama za su shiga halin haƙula'i, kamar mutanen da suka ta'allaka da ita wannan wutar lantarkin, wanda ba za su iya yin wani abu ba sai da wannan wutar lantarki. Kuma akwai mutane ɗimbin 'yan kasuwa waɗanda harkar kasuwancinsu ta ta'allaka da wannan wutar lantarkin ne.
Na'am, a wato wani rahoto na gwamnatin tarayya ta ce ta shirya tsab domin wato ƙara ƙarfin wutar lantarkin zuwa wato megawatt 150. Ba ganin cewa dama gwamnatin tarayya tana ta bakin ƙoƙarinta, musamman ta alƙawari wato kafin sabuwar shekara, wato ƙarshen wannan shekaran za ta ƙara wannan megawatt 150. Kana ganin bai kamata ku a ce a tafa mata ba, saboda kila mamaki wannan kaɗan shi na karke?
Ai Yusuf, ai za a ƙara aka ce. Mu kuma wannan haɗuwar wutar lantarkin wannan mun riga mun gani, wancan kuma bai zo ba. Shi kuma labari irin na gwamnatin tarayya kamar irin wannan za a iya samun ɗaukar tsawon shekara 3 ma ba tare da abin da suka ayyana za su yi su ga ya riga ya tabbata ba. Wannan kuma haɗuwar wutar lantarki, wannan abu ne wanda muka riga muka gani ido kiriri kiriri, wanda mu a shekarun baya waɗannan gwamnatocin da suka wuce ban taɓa tunanin a ce an samu a cikin shekara guda ɗaya a ce an samu national grid ya faɗi sau biyu ba ma. Ni gaskiya ban san lokacin ba, amma dai irin kamar dai a ce a shekara ɗaya an samu sau 12. Abu a baka notice ya faru da kai sau ɗaya, baka san hanyar da zaka baka magani, ya zama biyu, ya kai biyar, ya kai bakwai, ya kai takwas, yanzu har ya kai sau 12, ya zama alamun duk wata ma sai an samu wannan matsala kenan. Gaskiya ya cancanta masu lura da waɗannan bararruka gaskiya su ji tsoron Allah, su fito su yi aiki tsakaninsu da Allah kamar yadda suka ɗau alkawari, suka sa hannu cewa suka sa hannu yarjejeniyar cewa za su yi wannan aiki tsakaninsu da Allah, su tsaya su yi tsakaninsu da Allah, su duba in akwai gurin da yake suke ganin cewa ba daidai ba, su yi kira ga ita wannan gwamnatin tarayya cewa guri kaza fa ba daidai yake ba, muna nema a yi mana ƙoƙari a taimaka a magance mana domin irin wannan abin kada ta ƙara faruwa a nan gaba.
Na'am, jaridar Daily Trust ta wannan ranar ta Alhamis ta wato wallafa wani labari da ke magana kan cewar a majalisar wakilai ta shirya tsab domin ta gayyato wato jami'an hukumar custom don su amsa tambayoyi na yadda wato ake samun rahoton gallaza ma wato masu shigo da kayayyaki da ƙasashen waje, na wato 'yan kasuwa kenan suka shigo da kayayyaki wanda suka siyo ƙasashen waje zuwa Najeriya. Wato ƙorafe-ƙorafe kamar yana yawa. Kana kallon majalisar wakilai wannan kira za ta ma hukumar custom, kana kallon ya dace koko za ta yi kutse ne cin aikin da ba nata ba?
A ina, ai ita hukuma aka ce wannan dan majalisa ne, wakilcin al'umma yake, yana da damar ya gayyato duk wani ma'aikacin gwamnati, har shi kansu shugaban kasan bai fi ƙarfin a ce ita wannan majalisa ta kirawo shi akan duba da wasu abubuwa da suka ga cewa baya tafiya daidai, ya musu ba a yaya abubuwa kaza yake tafiya haka, ya abubuwa yake tafiya haka. Ita kuma wakilin majalisar wakilai ne, a duba da hange irin nawa, na ga kamar mata yi latti. Wannan abu ne wanda ya cancanta a ce ta riga ta yi tun lokuta watanni baya da yake kasancewa da yake faruwa, saboda irin waɗannan abubuwa ya kasance zaka ga a nan ma nan cikin gida Najeriya, ka je nan Onitsha, ka je ka siyo kayanka, ka dawo daga Onitsha zuwa nan kamar babban birnin tarayya, zaka gani ana tarewa a hanya, ana leƙawa, waɗannan ba kayan gida ba ne ba, wannan kayan gida ne. Bayan wancan wanda ya shigo da kayan daga ƙasar waje, duk wasu takardu da wasu abubuwa da ya cancanta a ce an yi wa kayan nan ya riga ya yi musu. Kai kuma da ka ɗan siyo, ka ɗan je ka ɗan siyo ɗan leda ka taho da ita, amma sai ka ga an tarbe ka, ana bincike, waɗannan kayan ba na Najeriya ba ne ba, ko daga Kano haka ko daga nan Plateau Jos za ka taho da waɗansu kaya waɗanda na ƙasar waje ne. Ai inda ya cancanta masu fara yin bincike a shingen da za ka shigo tsakanin wata ƙasar da Najeriya, a nan ya cancanta a ce ka sun fara yin bincike, waɗannan takardun naka sun cika ko ba su cika ba. Ni gani nake yi ya kasance a ce hukumar kwastam tana aiki a cikin tsakiyar ƙasa. Ni gaskiya ban fahimci wannan wani kalar aiki ne ake yi ba. Gani nake yi kawai sun zauna a iyakokin jihohi ne kawai domin su cutatawa mutane 'yan kasuwa.
Amma baka ganin cewar ita hukuma ce wanda tana aiki a hukumance, suna kuma da kwarewa da gogewa na aiki ta ɓangaren mabanta, ba a ganin yadda irin wato ana samun yan su moga wanda suke shigo da wasu muggan ƙwayoyi da sauran wasu abubuwa waɗanda yake dokar ƙasa bata wato ba su dama ba? Ba ganin kila irin waɗannan abubuwan Ɗaukan matakin da suke mai tsauri shi kan sa kila wato al'umma suke ganin kamar ba a barin su wato suna walwala, amma kamar suna aiki ne akan ka'idan aikin su.
Eh, ba zan ci suna aiki ba a bisa kan ka'idar su ba, amma ni a hangena idan kana da gida ka je ka tarba bakin ƙofa, ni gani nake yi har gari ya waye babu wani wanda zai iya isa ya shigo maka gidanka, saboda ƙofar a tarba take. Babu kuma wata ƙofa da wani zai shigo. Idan ma an ma samu wannan ƙofar, zaka iya zuwa ka je can can ma ka daɗe ta. Ni gani muke yin irin wannan aikin zai fi a ba da abin da ake nema, wanda ba a gallaza wa kowa ba, ba a cutar da kowa ba, kamar irin waɗansu abubuwa da suke faruwa a wasu sassan ƙasar nan. Zaka gani an biyo wani ya ɗauko ɗan wani abu a cikin motarsa, ya je ya karawa wata mota, an samu asarar rayuka a shekarun ɗan wasu lokuta da suka ɗan faffaru Katsina da wasu abubuwa. Duk dai 'yan ƙasa kowa yana da labarin irin waɗannan abubuwan. Ni gani nake kamar su fi ba da ƙarfi da mahimmanci a bakin boda, gurin da shi ne tsakankanin shigowa daga waccan ƙasar zuwa wannan ƙasar. Ni gani nake zai fi ba da alfahanu da kuma ba da abin da ake nema da kuma kare ƙasar nan da shiga wani hali da ake tunanin za ta iya shiga ɓangaren shigo da waɗansu kaya waɗanda ba su cancanta su shigo ƙasar nan ba.
Idan muka koma jihar ka ta Kano, satin da ya gabata ne wato mai martaba sarkin Kano, wato Muhammadu Sanusi na biyu, ya shirya tsaf wato zai kai hakimin wato Bichi. Yayin da ya shirya tsaf suna shirin fitowa, sai ga rahoto ya zo cewar jami'an sanda sun toshe wato hanyar nan wanda za ta shigar da kai, za kuma ta fito da kai daga cikin masarautar Kano, wato ta ƙofar kudu. A yayin da hakan ya janyo wato cece kuce, wanda har an hangi wato al'umman karamar hukumar Bichi sun fito suna daga kwalaye a kan su a bar musu sarkinsu, su a bar musu sarkinsu. Kuma kwatsam sai ga sanarwa jiya, musamman da wannan jarida ta Leadership ta wallafo cewar mai martaba sarkin Kano yanzu ya shirya tsaf zai fitar da wata rana domin a je a kai ma wato al'umman karamar hukumar Bichi a wato hakiminsu. Kasancewar ka fito daga wannan karamar hukuma ko kuma ka fito daga garin Bichi, yaya kake kallon wannan abu? Kana kallon cewar samarku da hakimin nan kamar wani mataki ne wato na tafi da al'amuranku a yadda ya kamata, saɓanin baya wannan karamar kuma har an taɓa samun mata da wato sarki mai daraja ta ɗaya? Ya kake kallon abu?
Abin da zan fara yin godiya ga mutum biyu, shi kansa mai girma sarkin Kano, sarki Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Na biyu kuma zan ƙara jinjina wa Injiniya Abba Kabir Yusuf. Abin mamaki ne da tunani na ba zai iya ɗauka ba a ce wai 'yan sandan Najeriya sun je sun baibaye gidan sarki saboda kawai zai fito da zai kai hakimin Bichi, zai raka hakimin Bichi zuwa karamar hukumar Bichi. Abin mamaki ne, saboda a ita fa jiha ita ce take da alhakinta naɗa sarki, ita take da alhakinta cire sarki. Idan jiha ta ga dama, za ta iya cewa wannan al'adar gargajiyan yana cutatawa al'umma. Idan suka tsaya suka duba suka ga cewa eh, hakika yana cutatawa al'umma, a ce mu muna so ma mu zauna ba tare ba ma sarki gaba ɗaya a jihar gaba ɗaya kwata-kwata. Duk wani wanda yake tunkahon cewa shi sarki ne ko wani abu ne, a ce an cire masa wannan naɗin. To ita wannan jihar ita ce fa ta kawo Khalifa Sunusi na biyu, kuma kotu ita ce ta tabbatar da shi akan shi ne halattaccen sarkin Kano, wanda mun gani kuma al'umma kowa da kowa ya shaida. Kuma yana da daman da zai raka hakimi zuwa guraren da ya cancanta a ce an naɗa hakimi a wannan gurin.
Amma ba ka ganin kamar karamar hukumar Bichi a ce yanzu ba sarki suke da shi mai darajar ɗaya ba, sai dai hakimi, kana ganin kamar ba su ci baya ba?
A'a, wannan ci gaba muka samu sosai, ba ƙaramin ci gaba ba. Lokacin da muke da sarki a karamar hukumar Bichi, shi ba sarkin nan ba abin da yake yi sai dai ranar Juma'a idan Allah ya kai mu ƙarfe 12 na safiya zai hau motar sai ya tafi garin Bichi. Idan Allah ya kai mu ƙarfe 3 na rana ya tafi ya yi ya ɗau motar sai ya gangara ya dawo cikin gari. Kaga wannan sarautar tashi ba ta da amfani, saboda yadda muka san sarki shine idan tsakanin wane da wane suna faɗa, maimakon a ce a kai shi gurin 'yan sanda su yi masa sasanci, a'a.
Idan sasancin sarki ne ya yi sasanci, to za a yi sasanci na har abada. Wannan ba zai ƙara jin haushin cewa sakamakon wannan ya kai shi gurin ƙara ba. A'a, an je gurin sarki ne ya yi sasanci. To sarki ba shi da lokacin ku, zai zo ƙarfe 12 na rana, ƙarfe 3 ya riga ya tafi. Wannan kuma hakimi, mun tabbatar wannan hakimin kamar yadda ya ƙudura aniyar ya ce shi zai tare a garin Bichi ne gaba ɗaya tantar. Kaga ci gaba ne a gare mu. Muna da sarki amma ba mu da amfanin sarki. Kana da kuɗi amma ba yadda za ka kashe su, kaga kuɗin ba su da amfani.
To amma an ga mutanen Bicin sun fito suna
Wannan siyasa ce, wannan siyasa ce. Wani ne kawai ya je ya gayyato al'umma, ya dan ba su dan wani abubuwa, suka zo suka ya babba su kwalaye. Shi dai yan al'amari ne. Mu za mu sa a toshe gidan sarki, ko kuma ku ɗebi kwalaye ku zo ku ce ba kwa so, ba kwa so. Ya za a kai muku hakimi wanda ya alkawari ya ce shi zai zauna da ku da daɗi da babu daɗi, zai zauna da ku, ku sha romo tare, ruwan da kuke sha ku sha iri ɗaya, wutan NEPA da kuke sha ku sha iri ɗaya? Duba da wancan sarki, saukakken sarki wanda shi ba shi da lokacin ku daga ƙarfe 12 na rana sai ƙarfe 3 na rana. Da Allah, menene amfanin kuɗin da suke da yawa wanda kuma ba za ka iya kashewa ba? Kaga ba su da
Amma duba da cewar zaka kalli har yanzu maganan kujerar sarkin Kano ko kuma abin da ya shafi harkar masarauta ta Kano, kamar magana wato na kotu, anya ba ganin kamar shi Khalifa Muhammad Sunusi ya yi azarbaɓi ne a maimakon ya bari wato kotu ta gama wato dukkanin abin da ya shafi hukunce-hukunce, sai aka yi ga wannan mataki?
A to ai ita kotu da kace kamar magana tana kotu, tana wace kotu? Kotun jiha ita ce take da alhakin da za ta yanke hukunci akan duba da maganar jiha ta shafa. A sun zo a cikin motion ɗinsu sun rubuta an ce take haƙƙin bil'adama. A ina aka take haƙƙin bil'adama? An saka aiki, an ce aikin da aka saka lokacin ka ya isa, ka sauka, ga wanda muka ɗauka maka ba wannan aikin. Babu wani haƙƙi da aka riga aka tauye maka. Wannan a majalisar wakilai ta tsaya ta duba cewa dawo da Sarki Muhammadu Sanusi shine abin da ya cancanta, abin da ake da buƙata a jihar Kano, kuma ta riga ta yi wannan hukunci. Ita kuma majalisar nan, ita kuma da kake al'umma take wakilta, sai da ake kai consultation a 44 local government, local government 44 na jihar Kano, an ji kaka ji ra'ayin jama'a. Su kuma 'yan dangwale waɗanda su ne suka kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf, waɗanda suka fi kowa yawa a jihar Kano, waɗanda ni ma ina daga cikin wannan ƙungiya.
'Yan dangwalen.
'Yan dangwalen jihar Kano. Mu muka ce Sarki Sunusi muke so, wanda ko zaɓe za a ƙara fitowa yanzu a ce waɗanda suke son wancan tsarin su zo su zaɓa nasu, wanda suke son Sarki Sunusi su zaɓa. Na tabbatar da mu da muka kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf, muka kori watan jam'iyya, na tabbatar mu Sarki Sunusi shi zai ƙara samun nasara saboda mun fi kowa yawa a jihar Kano.
To amma ba kallon kana ta magana kan jam'iyyar ku ta NPP, ana ta kallon wasu wanda aka ba su makamai suna ta ajewa saboda suna kallon cewar kaman wato an ware wasu mutane ne wanda kaman ba daga ɓangaren wato jagora Kwankwaso suka fito ba, ba a iya musu abin da wato suke so, duba da ganin cewar ana kallon kaman wasu na kallon biyayyen da Abba ke ma Kwankwaso kaman yayi yawa.
A'a, ba duba ga haka bane ba. Waɗanda suke aje mukamansu mutane ne waɗanda suke da handama da babakere. Sun yi lissafin cewa idan suka zo suka samu ɗan mukamin, ƙaramin mukami da za su riƙa ɗauka albashin 300,000 ko 350, su ba wannan bane ba lissafin su. Yaya za a yau yau ɗan nan su yi arziki shine lissafin su. Kuma sun zo sun samu Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutum ne mai ka'ida, mai bisa ka'ida, inda aka ɗora ka, abin da aka yanka maka da allowance ɗinka da albashinka, iya nan zaka tsaya. Babu wai wani handama da babakere da zaka yi, saboda jihar Kano jiha ce mai sama da mutum miliyan 100, miliyan 20 a ƙasa. Babban burinsa ya gani yaya za a yi dukiyar jihar Kano nan a faranta wa mutanen da ke jihar Kano. To kai kuma kana tunanin kai burin ka kai handama da babakere, dare ɗaya ka yi arziki. To shine lissafin ka, zaka ga kuma ka zo abin da kake neman nan baka samu ba. To burin ka kawai sai ka ce kai ka riga ka aje aiki, saboda ka tabbatar har a kammala shekara 4 nan ba za ka samu abin da kake nema ka samu ba.
Na'am, to tun bayan kammala zaɓen ƙananan hukumomi wanda kana cikin 'yan takara, a daidai wannan lokaci an ce wasu suna ta yunkurin barin jam'iyyar saboda ba su samu takara ba ko kuma ba su sami yadda suke so ba. Kai ma kana ci wancan ayarin ne ko kana nan?
A'a, mu ba barin jam'iyya zami ba. Mu ne 'yan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, kuma muna nan muna da niyya, muna da ƙuduri. Wannan jam'iyya insha Allahu a hannun mu take, kuma muna fatan nasara. Akwai abubuwan da aka yi waɗanda ba a yi su daidai ba, kuma wanda mun tabbatar akwai masu duba da alhaki waɗanda suka Suka jajirce akan su ga cewa an yi wa kowa adalci, suna nan suna faɗi tashi domin a ga cewa an faranta wa kowa. Don maganan ma tana kotu, ba mu san abin da kotu za ta riga ta yanke ba, saboda akwai wasu abubuwa da aka yi a bisa kuskure. Muna sa ran insha Allah zuwa Januwarin nan kotu mai albarka za ta tsaya ta duba waɗannan abubuwan da aka yi kurakurai ne, ta riga ta gyara.
Wato akwai dai matsalan kenan.
A ba matsala ba ce ba, kurakurai ne aka yi. Matsala daban, kuskure daban. Kuskure babu wanda ya fi ƙarfin ya yi shi. Ita kuma matsala idan ta zo, abin da ba zai gyara ba shi ake kira da shi matsala.
To, Honorable, duba da yanayin kayi takara a wannan lokacin kuma Allah ya sa wato ba a kai ga an samu nasara ba. To, kana ganin a nan gaba za ka ƙara takarar ne, ko kuma kawai ka ilmanta da ka amfana, ka ga iya abin da wato wannan darasi ne ya baka wanda kai kana ganin ba za ka ƙara neman wata kujera ba, ko kana ganin a nan gaba za ka ƙara tsayawa wata takara?
Gyara zan maka, ba a samu nasara ba, an samu nasara. Cewa dai za ka yi ba mu ba ne ba akan kujerar mulki. A ita kuma mu wannan fitowa da muka yi, mun fito ne domin mu hidimta wa al'umma. Ba za mu iya yankewa mu ce ga abin da muke sanyi ba. Al'umman nan da suka zo suka kira mu suka ce mu fito mu zo mu hidimta musu, su ne za su yi determine, da Hausance shine su za su ƙara tsayawa, su tsaya su tattauna, su ce eh, Su yanke shawara, wani rabar gafa abin da muke ganin ya cancanta ka zo ka kare mana domin mu samu nasara a cikin wannan tafiya, saboda mun tabbatar lokacin da aka yi takarar nan an samu nasara, saboda akwai ƙalubale da dama waɗanda duk ba mu san su ba, yanzu kuma mun riga muka san su.
yanke shawara.
Ya cancanta ka zo ka ƙara neman kujera kaza domin mu ƙara samun nasara akan nasarar da muka samu a baya, domin mu riga mu kai ga gaci a ƙudure-ƙuduren da muke da su a ƙasa wanda mu samu mu cika. Kuma ko gobe insha Allah muna sa ran wannan kotu za ta yanke mana abu a hukunci mai kyau waɗanda zai kasance muna da dama da za mu zo mu hidimta wa al'umma, kuma su tabbatar da cewa mu dan su muke yi, kuma su ma su tabbatar da cewa su suka ce mu zo mu yi, kuma muna yi musu abin da ya cancanta mu yi.
Na'am, to duba da cewar za mu kalli wato jihar Kano, wato gari ne wanda Allah ya azurta shi da ɗimbin al'umma. A kwanan nan wato ana ta samun labaran wato dawon harkan daba da ya mamaye wato birnin Kano, musamman wasu unguwanni ana alakanta kamar wato Ƙofar Mata da Yakasai da Zango da sauran ɗaiɗaikunsu. Shin kana kallon anya rashin aikin yi ba shine ummul abaisin wannan abu da wannan harkan daba ta zo ta ƙara wato mame wannan birni ba?
Idan ka tsaya ka duba a wancan lokacin mulkin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, harkar daba ta yi kamari a jihar Kano. Babu mazaɓa, cikakkiyar mazaɓa waɗanda ba su da 'yan daba wararru waɗanda suka yi ƙaurin suna, su yanka mutum ko su soki mutum ko su yi wa mutum wani abu wanda bai sha su ba matsala ba ne ba a tattare da su. Amma da Allah ya kawo a Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, ya yi alkawari, ya shigar da hikima da dabara, ya magance wannan harkokin. A ni na yi mamaki da 'yan sanda suka zo suka zagaye gidan sarki akan sarki ya ce zai je ya raka hakimi. Ba wai a ce 'yan sanda sun yi ayari, sun yi zanga-zanga, sun je guraren da mun riga mun san, kowa ya riga ya san ina ne 'yan daban nan suke zaune. Ɗorayi ne, nan ne matattarar su. Idan ka wargaza 'yan daban Ɗorayi, ka ɗau mataki akan 'yan daban Ɗorayi, ni ma riga na tabbatar a jihar Kano babu wani wanda zai ƙara fitowa ma ya ce wai shi ɗan daba ne ko kuma ya san harkar dabanci ko wani abu makamancin haka.
Amma ba ganin wannan kaman shi ma wato kaman gazawa ne na gwamnatin jiha da ta fitar da wasu tsarurruka wanda yake za ta janyo waɗannan matasa da kila za a samu sauƙin waɗannan abubuwa?
Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ƙoƙarinsa, yana bakin ƙoƙarinsa. Gaskiya bai samu cikakken haɗin kai da su waɗannan 'yan sanda ba ne ba, amma ni ina ganin kamar yadda ya fito ya raba musu kayan aiki, mota, kusan kowace local government sai da aka ɗau mota aka bata, aka ɗebi wasu motoci na daban aka zo aka ajiye su a headquarter na 'yan sanda, domin idan operation ya tashi za a je a yi wasu abubuwa domin a magance waɗansu abubuwa a lokaci ɗaya. Ba za a ce babu kayan aiki, babu mota mai lafiyayya ko kuma wasu abubuwa da su 'yan sandan suke da buƙata ba. Gaskiya ni a gani na, gaskiya ba mu samu cikakken haɗin kai da a soyayyar a riga a kai ƙarshen matsalar daba a jihar Kano ba. Kuma ni ta wani gefen ina ganin cewa kamar su 'yan daban nan akwai waɗansu mutane waɗanda su ba kishin jihar Kano ba ne ba a tattare da su, waɗanda suke ziga su ko kuma suke ɗaukar nauyin su. Ni a gefe guda abin da ido na yake hango min kenan.
Na'am, to Honorable, yanzu za mu ɗan ji lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. Bello.
To, masu kallon mu, a daidai wannan lokaci za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, inda za mu ba ku dama kuma ku shigo domin ku tafi albarkacin ku akan jaridun da muka kawo da kuma ƙarin haske Wato a daidai wannan lokaci a dakace mu, muna dawowa.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma wato ga nan mun buɗe layukan mu domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku akan shirin da muka kawo ko kuma tattauna da muka yi da bako, tambaya ko kuma ƙarin haske a daidai lokaci. Bello, barkamu da dawowa.
Barka da dawowa.
Honorable, barkamu da dawowa. To yanzu kuma ga wani mai kira na farko, bara mu ji me ke tafi da shi.
Barkamu da kawai.
Da wa muke tare? Wa alaikum salam wa kaɗan ƙara daga murya.
To, salamu alaikum makoci na Lukoro, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina maka fatan alheri da fatan kawaye gari cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah, ya sanyi?
Ma a sanyi fa, alhamdulillah, ana ta baye kan yadda sauƙi makuwa.
To Allah ya sa mu ga wucewar shi lafiya. Muna
Dama bakin ka, barka da zuwa wannan gida mai albarka, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Tare da ɗan Kwankwasiya, na ga Allah ya kawo muna wannan yaro wannan gida mai albarka, Allah kuma da shi gida lafiya.
Na'am, amin amin. Kaɗan ƙara daga murya.
To, honorable kenan ba?
Eh.
Yawa, ni magana da zan yi wanda son jawo hankalin mutanen arewacin Najeriya kan wannan wuta da take yankewa, kullum a ce ta yanke. Wata kan yankewa wutar nan fa ana yin asarar kuɗaɗe, musamman mutane masu sana'ar kifi da dukkanin masu sana'ar kayan firifiri, ana asara fiye da duk baka tunani. To wata kan ni abin da muke jawo hankalin 'yan Najeriya da kuma gwamnoninmu, farko dai zan fara jan hankalin gwamnatocinmu. Gwamnatocinmu ya kamata a ce su samar da wuta kowace jiha kamar yadda ake an san raba su an sa kun ko'ina. Ya kamata a ce jihohi su samar da wutar lantarki ta kankin kansu, don wutar Najeriya ba samuwa za ta yi ba, farko kenan. In suka akwai hanyar da ake yi na sola ɗin nan, akwai sola ɗin nan yanzu, sola ko DSTV ɗin ku ya tabbatar da cewa kuna amfani da sola ne. Ni ma nan sola nake amfani da shi kuma ba abin da ba ta yi. To ya kamata a sa kuɗaɗe masu yawa a jihar Kano, a buɗe fili guda a zuba ainihin farantai na sola kawai ɗin nan, insha Allah in dai an yi wadda ta dace, ina mai tabbatar maka 24 hours ta samu a jihar Kano kuma ba ta ɗauke ba. To menene zai hana da waɗannan kuɗaɗe ake kashewa, kuɗaɗen ma ba su da amfani a jihohinmu, kuɗaɗen ba su da amfani, me zai hana gwamna ba zai tsaya ba a cikin shekara kuɗin ma da ya kan ma ya aikin komi, a ce ya tsaya ya samar da wutar lantarki ta jiha ta ta shi, wanda ke shi ma in wani gwamnan ya zo shi ma ya dora akan wasu abubuwan. Ina ganin in aka ce an yi wannan abu, za mu kaurace ma wannan matsalar wutar da ake yi. Sai maganar wannan maganar jihar Kano. Maganar jihar Kano, wannan abu da ta ma ina da barwayar gidan sarki, wannan siyasa ce. Kuma ina ƙara kiran ga jan hankali ga mutanen jihar Kano a kan zuciya nesa. Ni abin da nake ganin, gwamnatin tarayya ba wani sakayya da gwamnatin tarayya za ta yi mutanen arewacin Najeriya in ba ta haddasa musu tashin hankali fitina ba. To amma menene wanda yake sarki ne, an ce sarki an ko an ce an cire ka tafiyar ka, to an cire ka tafiyar ka, kuma wancan sun je sun zugo ka sun ce ka dawo, a zo a tsaya a hana gwamna aiki, a zo a tamu da mutanen Kano ya tsinta hankali. Ko addu'a da muke ko in su manya a Kano waɗanda suke da saurin gindin su, waɗanda suke so su tada hankalin jihar Kano domin arewacin Najeriya ta kawo da wuta. Allah Ubangiji mu, Allah ka san su, kai ka san ko su ne, Allah ka watsa mana su, Allah ka daidaita mana su, domin mu zaman lafiyar jihar Kano ta fi zaman wasu yan tsirarin su mutane. Ina da tabbatar maka in jihar Kano ta kama da wuta, to ba kuma inda ma ya rage kenan a arewacin Najeriya. Ina mata shakkan fatan alheri, Allah ne da bako lafiya, ta lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To abubuwa, muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. To yanzu kuma ga wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaɗan ƙara daga murya.
Barka da aiki.
Na muna tare da kai, barka dai.
Bahar mai shago in sha ruwa, har jihar Katsina.
Na'am, to Malam Buhari daga Katsina, muna tare da kai.
Ya aiki, ya sanyi kuma?
Alhamdulillah.
Da lokaci ne akan maganar sarakuna.
Na'am.
Domin Allah ce bango zaki da dangane kake samun gurin shiga ko? Duka wanda laifin manyan mu ne kuma gonono mu ne wannan da ka da ruwa sai an tsige lami da adama shi ma daga ko ta ko da farkon sarakuna ne ko menene.
Daga shugaban majalisar sarakuna na jihar Adamawa.
Ya wani Allah zai zuwa ta arewa ne gaba da kasa da masarautu gaba ɗayan su. Abuwa ce sarakuna mata yan siyasa su ma ga da mala duka an ba ta yanki, an ba ta darajar sarakunan ka gargajiya.
Na'am.
Mu dai addu'a manyan ma Allah ba su ikon gane wannan abu duka a kabilanci da wani a duka wani da mai abuwa gyara arewa.
Amin.
Kuma zan yi kan magana ɓangaren wutar lantarki.
Na'am.
Domin Allah na yi ma dole da laifin manyan mu ne shi ma. Tun da ake yi babu wata kwatuwa da magana tana wanda ake ba da yau kuma ya kamata a yi bincike ko abubuwa da ya kamata. Kowa ya zai shi zuwa ƙyale. Sun san gidansu akwai manyan injina da sauran za a kwai kuɗin ma zai mai biya ba biya wanda ke so. Kamar yadda bayani na wanda ya wuce ya zama wani na kana na cikin shago na sola nake amfani da ita. Za a ce za ka abu na ci gaba wanda yake ya ka jama'a ci gaba a matsalar arziki bunƙasa. Ba da abubuwa ci gaba a nan yankin namu. Da wani da ke na da ba mana shi ba. A ci ban makaza ban makaza kuma dai akwai kawai inda ta ne ba a yi. Ma'adanai ne, sana'o'i ne, ga hannun noman rani wane ne, duka abubuwan da ake ci gaba, wanda abin da ake arewa tana da shi. Sai dai sauran abin da na kafi ne. Muna da Allah mutu da ne.
Na'am, to muna godiya.
Kuma kana Allah ba zaman lafiya.
Amin. Muna godiya da wannan gudunmawa naka, Buhari daga jihar Katsina. To ga kuma mai kira na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa kaɗan ƙara daga murya.
Masha Allah, tare kuke da Sa'idu ke Kubuwa.
Na'am, Sa'idu ke Na'am, muna tare da kai.
Kubuwa. Abuja. To masha Allah, na saurari jawabai musamman daga shi babban bako zuwa kuma akwai kan aiki, Ubangiji Allah ya sanya albarka.
Amin.
To gaskiya ni ina so in ɗauki labarin masarautun nan ne ko kuma maganar sarakunan nan musamman na garin Kano. Gaskiya ni na daɗe ina cewa ni gaba ɗaya a ra'ayi na gaskiya ba ma farin ciki, ba ma maraba da wannan abubuwan da suke faruwa da masarautunmu.
Na'am.
Kuma wannan laifin gaba ɗaya ni na ɗauke shi ne ƙwace na ɗora su akan yan siyasa. Gaskiya yan siyasa su suka zubar da kiman masarautunmu. Da muna ganin sarakunanmu da kima da daraja da girma, amma gaba ɗaya yanzu 'yan siyasa sun mai da sarakunanmu 'yan siyasa, an siyasantar da masarautunmu. Tsakani da Allah wannan ba ci gaba ya kawo mana ba, ci baya ne.
Amma baka ganin su sarakunan su suka jefa kansu cikin harkan siyasa, shi sa abin yake zama haka?
To yanzu malam, an ce sai bango ya tsage kadangare ke samu gurin shiga. Wannan idan aka yi zargin sarakuna su suka watsar da kansu, ba zan yi mamaki ba. Saboda mai? Saboda sarakunan namu wayan su gaskiya akwai kwaɗayi, sun sa kwaɗayi a gaba. To duk wanda ko ya shiga motar kwaɗayi, to tabbas a tashar wulakanci zai sauka. To wannan idan aka yi wannan zargin ba zan yi mamaki ba, domin shi kwaɗayi ba abin da ba zai jawo wa mutum ba na zubar da kima da mutunci. Amma ni fata na har kullum Ubangiji Allah ya dawo mana da martaban masarautunmu, musamman masarautu na jihar Kano. Gaskiya ni na daɗe, ni ba ɗan Kano ba ne, amma ina alfahari da jihar Kano. Ina alfahari da jihar Kano domin ita ce jiha ɗaya tilo wacce muke alfahari da ita a arewacin Najeriya. Nan ne muke ganin muke da ɗan ƙwarya-ƙwaryar zaman lafiya, nan ne cibiyar kasuwancinmu, nan muke alfahari da wannan babban jiha na arewa. Don haka Ubangiji Allah ya dawo mana da martaban wannan jiha da sauran jihohinmu gaba ɗaya. A tashi lafiya, Sa'idu ke Kubuwa.
Na'am, to muna godiya Sa'idu ke Kubuwa da ke nan babban birnin tarayya Abuja da na taka a gudunmuwar. Wato honorable, kafin mu sami wato ni mai kira na gaba, kajiyan da masu wato kiranmu suka tofa albarkacin bakinsu musamman kan abin da ya shafi wato maganan sarauta da ta taso ko kuma ake kan gabanta a daidai a wannan lokacin. Kajin da shi wannan Sa'idu ke Kubo yake magana akan cewa yana kallon kamar wato 'yan siyasa ne suka shiga suka wato farraka kan sarakuna kuma ya kai ga abubuwan suke. Na mai tambaya akan bai kallon yadda su sarakunan su ma suka cusa kansu cikin wato siyasa, ba ka kallon abin shi ma ya ƙara wato tabarbar abin, amma ban san kai ya kake kallon abin ba.
Shi wannan lamarin, ka gane, ita harkar siyasa da ake cewa 'yan siyasa sun shiga lamarin 'yan sarakuna sun shiga lamarin siyasa ko kuma 'yan siyasa sun shiga lamarin sarakuna, ba zan ce a'a a ciki ba, amma waɗansu su daga ciki. Shi dai a sarauta an riga an sa ta cewa shi gwamna shi yake da alhakin da zai naɗa sarki a tsarin a constitution kenan.
Shi kuma sarki yana ƙarƙashin gwamna ne. Gwamna da 'yan majalisu su suke da alhakin su sa wannan sarki, su suke da alhakin su canja wani sarki idan har sun kama shi da wasu abubuwa waɗanda yake yi waɗanda ba daidai ba, kamar abin da yanzu ya faru a Adamawa. Kaga yanzu shi Lamiɗan Adamawa, haka wannan tana faruwa ya farta cewa Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Bai yadda wani ɗan siyasa daga wani gefe ya yadda ya yi amfani da shi akan ya zo ya tayarwa da Adamawa hankali ko kuma ya tayarwa da mutanen Adamawa hankali domin wani cima burinsa nasa na ƙashin kansa ba. Kuma haka ya faru kamar lokacin da aka cire Sarki Sunusi, shi ma bai da hankali ya tashi ba, saboda yana yi ne domin al'ummar jihar Kano, domin ci gaban jihar Kano. Ba zai yadda wani wanda yake ba dan jihar Kano ba ne ba, ba shi da alaka da jihar Kano, kawai burinsa ya farraka jihar Kano, ya kasance a arewacin Najeriya babu wata jiha wacce take tutiya da al'umma da ƙarfin tattalin arziki da faɗa aji da wasu abubuwa na ci gaba.
Ka ci gaba, ga wani mai kira na gaba.
Ok, to.
Da wa muke tare? Da wa muke tare? Wa alaikum salam, kaɗan ƙara daga murya. Alhamdulillah.
Sunana Isaac Abdullahi daga jihar Suleja, daga jihar Kano.
Suleja, ok, na'am, to muna tare da kai.
Na ce ina muku fatan alheri, ina wa babban bako barka da zuwa.
Na'am, to ina amsawa.
Yawwa, ni magana da zan ɗauka maganar masarautu ce. Ya kamata na kawon Najeriya yanzu su gane mai ƙaunar su da wanda baya ƙaunar su. Kamar maganar da babban bako yayi yanzu. Lokacin da a baya aka cire wancan sarkin, ya haƙura ya karɓi ƙaddara ya tafi. To wannan sarkin da aka zo haka, shi ma da sai ya karɓi ƙaddara ya tafi, in dai dan suna son al'umma su ne. A wancan lokaci shi ma wancan da alamun ko da siyasa ce ya nuna hakan ya haƙura, haka Allah yi. To sai gashi Allah ya ja da shi. To ka idan ku har kana ƙaunar mutanenka, da a zo a yi ta wannan fitinar, wanda kai ma ka anshi kaddara ka tafi, in Allah ya ga dama gaba ma baka san abin da Allah zai yi maka kan sarautar ba. Ma mamaki ma shi ne da ƙarasa rayuwarsa a kujera. Amma magana ta Allah, a arewacin Najeriya duk mutumin da yake ganin zai iya sa baki akan rigima Kano ya sa. Jihar Kano yanzu kusan arewa ita ta rage musu. Yan kayayyakin da ake siya da ya yanayi na rayuwa da ake ciki da talakawa. Idan garin nan ya samu matsala, kada wani gari ya yi tunanin cewa shi ma ba zai samu matsala ba. Ko haka ya kamata 'yan siyasa da manya, idan da gaske ƙaunar mu suke ba buƙatar su ci a gaban su ba, to ya kamata su duba wannan al'amarin, a bar gwamnan nan ya gwamnatin sa lafiya. Wancan gwamnan a baya ya yi ya cire, an gama. Ƙarshe sai da aka zo ana neman ya za a yi ma a zauna lafiya. Mutane suna cikin masashar tattalin arziki, suna cikin talauci, suna cikin yunwa, ana ƙara musu da rigingimu na biyan bukatun wasu. Ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah, in har sun tabbatar sun mutu za su koma ga Allah, Allah ya musu hukunci. To ya kamata su duba al'umma su, ka duba faɗan da wannan, ka duba faɗan da wannan, ka dubi jami'an tsaro. Wannan wata iriyar rayuwa muke ciki, sai ka ce tim, sai ka ce ma ba a ƙasa ake, sai ka ce rayukan al'umma ba a damu da su ba. Har a dinga kiraye-kiraye a social media ana cewa a kawo ɗauki, a kawo ɗauki wanda kaza. Mutanen nan sun yi buris, sun yi shuru, kawai biyan buƙatar ce damu su. Duk masu yin abin nan an san su, masu zuga wannan abin an san su. Dan girman Allah, dan girman Allah, masu zuga rigimar nan kan sarauta wanda za su sa baki abin nan, dan Allah dan Annabi, shi kansa gwamnan nan wata rana za a yi babu shi, wanda ya wuce shi ma gashi yanzu babu shi. To ya kamata dan girman Allah su dubi girman Allah a yi haƙuri. Lokaci duk abin da kake so ka yi, kai ma akwai dokoki, in suka zo sai su baka dama ka zo kai abin da ya kamata ka yi. Amma wannan ba daidai ba ne, dole za mu daina ganin girman su. Yanzu ga nan ba mu ganin girman malaman mu, ba mu ganin girman sarakuna, ba mu ganin girman shugabanni. Shi sa in irin wannan abin da za su fito su jajirce a kai, shi sa in suka yi abu sai ga an fito ana gaya musu ba daɗi. Ya kamata shugabannin arewa ma kanta su gane halin su ci a rayuwa. Salamu alaikum.
Na'am, to muna godiya daga da wannan gudunmawa na kaɗai wani lokaci. To kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Kai tsaye kana tare da Sanyi daga jihar Lagos. Mara Bello da Koro da kuma babban bako, bana muku marhabin da wannan lokaci.
Na'am, to SMB da jihar Lagos, muna amsa.
A gurguje, Allah ya saka wani rubuta sai kuma Allah bai da shi gida lafiya, Allah ya cika mishi burin shi.
Amin.
Domin ana kan wato a irin wannan kadami a samu jajirtattu, musamman wajen ganin an ba wa kasa gudunmawa ta shiga cikin tsarin demokradiyya a dama da mutum. Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Wani rabu na ma kyakkyawan fatan alheri, Allah ya da miji, Allah kuma ya kara ma ƙarfin gwiwa. Nawo mu duba Faduwar wato a wutar lantarki a karo 12 a wannan lokaci abin tashin hankali ne, abin damuwa ne matuƙa gaya. Kuma sai gashi a daidai gabar gwamnatin tana hankoron ganin wai ta kara megawatt 150. Kada mu manta, gwamnatin da ta gabata akwai tsarin za a samar da megawatt 25,000, wato a daga wannan lokaci na shekara 2019 zuwa shekara 2025. Kaga wannan tsari ya rushe, an shigo wasu yarjejeniya tsakanin Siemens da gwamnatin Najeriya, wanda aka ce za a yi shi kadami guda uku, phase 1 da phase 2 da phase 3. Phase 1 aka ce za a samar da megawatt 11,000, aka zo phase 2 za a samar da megawatt 7,000, aka zo za a gashi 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 dai abin ya zama tarihi. To abin da muke kallo a nan shine muna da ƙwararru a ƙasar nan, ya kamata a tsaya a yi wa wannan matsalar lantarki ta Najeriya kallo na tsanaki. Ƙarin megawatt idan tana ci gaba da rugurgujewa ba shi da wani tasiri, ba shi da wani amfani. Menene ummul abashi? Gano matsala daga tushenta shine zai baka asalin yin maganin ita wannan matsala din. Wannan shine mafita, magana ta gaskiya. Ma damar mahukuntan Najeriya daga suke wajen samar da wato lantarki a Najeriya, to wannan shine abin da ya kamata su yi. Kamar mara lafiya ne, idan bai tafi ya je ya tabbatar ba, sai ma ya je ya yi gwaji, an yi hoto, an gano ma ne matsalar kafin ma ɗora shi akan magani. To ma damar ka ci gaba da shan magani da ka kamar tubu a tubu a tubu za ka dinga yi. A ƙarshe, maganar masarauta, magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, ko mu yadda ko kar mu yadda, akwai abubuwan da ya kamata mu siyasantar, akwai waɗanda bai kamata mu siyasantar ba. A ɗan ƙarin haske, ai shi kanshi mai sarki, honorable, ai ba ƙarƙashin gwamna yake ba, ƙarƙashin ikon shugaban ƙaramar hukuma yake.
Gaskiya ne.
Haka dokar take. Gwamna yake da hurumin ya naɗa sarki, gaskiya ne, amma kuma ikon gudanarwa da wata mu'amala kuma yana ƙarƙashin shugaban ƙaramar hukuma ne. Wannan shine babban irin illoli da aka samar wa da masarautunmu suna ba da gudunmawa. Da babu ilimin kimiyya, babu, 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 amma an zauna lafiya. Baka isa ka yi bako a yankinka ba sai ka je ka san na ko sarkin ƙofa ko mai anguwa, har zuwa daga dagaci an gane shi ne ma aka samu masana'antu, ƙananan masana'antu, cima, saki, aski da abin da ya kamata haka, wanzamai. Saboda wanda ya zo wanzami ne, amma zai kwana 2 a gona. A irin wannan suke koya 'ya'yan mu sana'a da abin da ya kamata haka. Wato an zauna lafiya. Amma yanzu siyasa ta shiga cikin lamarin, sauran ya shiga cikin abin. Wajibi ne a sama wa masarauta, wato a matsayin su na iyayen kasa na tushen gurbi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, yadda za su gaba da ba su gudunmawa a gina kasa. Wannan zai taimaka matuƙa. Ga babu lokaci, kai tsaye san bi daga jihar Lagos, ka tashi lafiya.
To SMB, muna godiya da wannan gudunmawa naka a daidai wannan lokaci. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji da muke tare. Da muke tare? Da muke tare? Da muke tare? Da muke tare? To muryar naka yana dan shakiya, ko za ka ƙara kira ni?
Barka da safe, an tashi lafiya?
Alhamdulillah, ka dan ƙara daga murya.
An tashi lafiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, da muke tare?
Sabi
Muryar naka yana shakiya, ko za ka ƙara kira ni?
Sabi Ancau, Sabi Ancau.
Na'am, Sabiu Ancau, Ancau, jihar Kaduna.
Jihar Kaduna, Kubau Local Government.
Na'am, to muna tare da kai, mutumin Kubau.
Ina ma babban bako barka da zuwa, dan uwana dan Kwankwasiya.
Na'am, to ina amsawa.
Masha Allah, in ta fita Allah ya kuma ci da lafiya.
Amin, amin. To muna Na'am, muna godiya.
Masha Allah. Gudunmawar da nake son na miƙa a gare ku.
Na'am.
Kada nake da shi akan jihar Kano.
Na'am.
Allah ya lafiya.
Amin.
Alfarmar da su da duk masu son su rusa mulkin wannan dan taliki, Allah ya rusa su, Allah ya rugu-rugu da su.
Amin.
Da shi wancan wanda yake mana kucin kucin, yake kunno mana wuta ta ƙarƙashin ƙasa, Allah ya mana maganin shi.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, muryar naka yana shakewa.
Allah ya mana maganin shi. Kuma Rasulullahi Allah.
Muna godiya, muna godiya.
Allah ya kunya kashi. Allah ya kunya kashi.
Muna godiya. Muna godiya.
A honorable, kafin mu ƙara samun wani mai kira da akwai ɗan sauran wato lokaci, jiya kwatsam wato an ƙaddamar da wata ƙungiya mai rajin kara wato haƙƙin matasa da manufofin wato yankin arewa da kuma ci gaban yankin arewa. Kuma kwatsam sai aka kalli jagororin wannan tafiya, wato da taɓai ne wanda sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, suna ganin yau, wanda muna musu kyakkyawan fata ma gobe ma Allah ya sa su gani. Wanda jagoran wannan tafiya tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa, tare da kuma wato yar gwagwarmaya a wato Hajiya Naja'atu Muhammad, wanda sun gabatar da makaloli da dama akan abin da ya shafi wato halin da al'umman arewacin Najeriya suke ciki da kuma yadda za a yi a lalubo a bakin hanya. Shin kana kallon irin wannan ƙungiya akwai ruwan da ta taka wa al'umman arewa, musamman ɓangaren wayar da wa matasa kai su san ina ne kansu ke musu ciwo, ko kana kallon irin waɗannan ƙungiyoyi duk ba shi ba ne mafita a daidai wani lokaci yankin arewa?
Honorable Yusuf Likoro, abin da dama ya cancanta su matasan, ya cancanta su je su nemo ilimin gwagwarmaya da jajircewa. To amma gaba ɗaya muka riga muka zama mu lusarai ne. Yanzu ka tsaya ka duba Hajiya Naja'atun nan, ban yanki komai ba, na san wannan matar yar gwagwarmaya ce, jajircewa, kuma ta haura shekara 50. Kaga ba ta daga cikin list ɗin da za mu kira ta matashiya. Shi kansa a tsohon gwamnan Sokoto ya haura shekara 50, ya fita daga layin da za mu kira shi matasa. Amma saboda lusarancin matasan da mun kasa zuwa mu je mu gano Mu gazawa mu samu jajirtaccen ilimi da tsayawa a lambar da muka ce eh, mun riga mun tsaya a wannan, sai abu kaza ya yi daidai.
Wato gazawa. Ga wani mai kira kafin ka ci gaba. Da muke tare?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa ta'ala barakatuhu, dan mutan Gombe.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
Na'am, to da fatan ka tashi lafiya, muna tare da kai.
To lallai na fara dai bibiyan ku minti 30 ɗin farko kana sharhi game da ɓangaren tsadar rayuwa da abubuwa da bayan murya ta yi ƙasa, to daga ƙarshe dai sai kuma suka samu a cikin duhu.
To yanzu aka
Lallai ban zo ga sharhin jaridu na ji.
Na'am, to muna magana ne akan jiya, wato an ƙara samun karyewar wutar lantarki a ƙasa a karo na 12 a wannan shekara da muke ban kwana da ita.
aka
Shine akan abubuwan da wato shine dai babban labarinmu na yau.
Eh, to lallai ni ma shaida ne, dan a cikin kusan duhun da muka wuni sai ƙarfe 2n dare sannan muka ga dawowan wutan. Wannan da bara mu gaji da kira ga su gwamnonin arewa baki ɗaya ba. Tabbas yana da kyau kowa a jihansa ya samar da wuta ta karta kwana tukunna, musamman ko na harkar sololin nan, su tabbatar sun yi shi kafin a tabbatar da wancan wutan a yanda za a yi ta dawo ta zauna. Saboda akwai arziki a ƙasar nan, kuma gwamnonin nan daidan gwargwado suna sa ba su taɓa samun kuɗi irin na wannan karo ba, kuma ba mu ga kuma me suke da kuɗi ba. To yana da kyau wannan kuɗi su karkatar da shi, su tabbatar da sun samar da dawwamammiyan wuta a jihar su, sannan kuma su ci gaba da haƙan ma'adanan jihohinsu domin su kawo wa kansu ci gaba da jihar da suke mulka. Saboda kaga shine kukan da ake ta yi da aka ballo magana harajin nan, duk kukan da ake za a cuce mu, za a cuce mu ne. To duka wannan rashin wutan yana daga cikin abin da ke jaza mana wannan. Amma da za su tabbatar su samar da wutan nan, to kowa iri na irin ka irin wancan, kowa zai samu abin da zai yi ya tsaya da kafansa. Da fatan su ɗauki wannan shawarwari da ake ba su na yau da kullum. Amma idan ba haka ba aka ci gaba da tafiya haka, to abin fa ba zai ci gaba da mana kyau ba. Da fatan a tashi lafiya, na gode ƙwarai.
Ka mana kwamfani akan ƙara, ƙaran ya karu?
Na'am?
Ƙaran ya karu?
Eh, ƙwarai ko, ai daga minti 35 to sai na ga na ji an gyara shi.
Eh, to an isar da kokenka ne zuwa ga wanda alhakin kan ya rataye kansu.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Muna godiya da bibiyan mu da kuke a kodayaushe. Na to yanzu bara mu daga wato mai kira na ƙarshe Shi kuma sai miƙa abin magana ga bakon da wa muke tare.
Ina tare da Abubakar Abdullahi Akwa.
Akwa ina kenan?
Cikin birnin Kano.
Na'am, Akwa cikin birnin Kano. To, a cikin minti 1.
To, dangane da wannan matsalan karyewan wutar lantarkin ƙasa da ke so in yi magana.
Na'am, cikin minti 1.
Tunda gwamnati ta bar abin haka a sake, to dole ne abin ya ci gaba da faruwa. Da a ce idan ya faru za a bincika waɗanda aka ɗaura alhakin abin a kansu, waɗanda ya kamata a bincike su, a bincike su, in an same su laifi a hukunta su, to wallahi abin zai yi sauƙi. Amma tun da suka gane cewa idan ta karye ana fitar da kuɗi don a gyara, to shi kenan fa sun riga sun gane hanyar samun kuɗi, cewa za su yi, za a ba su kuɗi kuma babu abin da zai faru. Hanya ce ta ma wasu domin su samu kuɗin haramun. Saboda haka ina kira da gwamnati da tun da bata fara yanzu ba, to yanzu ta ja layi. Duk lokacin da national grid ya karye, to waɗanda suke da alhaki a gayyato su, a bincike su sosai. Duk wanda akwai laifi a kan shi, to wallahi a hukunta shi, sauran za su shiga taitayin su. Amma in dai abin ya ci gaba haka, to gaskiya babu makawa za a ci gaba da haka. Sannan kuma gwamnatocin arewa, ina kira gare su da wannan doka da aka sa hannu ta wutar lantarki, dama aka ba su su ma su samar da wa da kansu wutar su mai zaman kanta, domin ga Lagos nan, Ogun, Enugu, duk sun fara wannan harka. Saboda ya duk za a saki wannan national grid din, mu kuma a ban mu a cikin matsala, maganar ci gaba kuma babu rana. Saboda haka gwamnonin mu su yi amfani da kuɗin da ke hannunsu su fara gina kamfanoni sai za su generating wutar lantarki.
To muna godiya.
Ko ba haka ba, wancan wula zai kai mu dare.
Muna godiya. Na'am, to a honorable, cikin saƙon 2 ko 3, da me za ka karkare da shi?
Alhamdulillah, muna ƙara wa godiya ga Allah ga mai kowa mai kowa. Kamar yadda muka yi magana akan wutar lantarkin nan, Injiniya Abba Kabir Yusuf, jajirtaccen gwamna, already na tabbatar ya riga ya fara wa jihar Kano ayyukan wutar lantarki na ta na kanta. Muna godiya ta saka lafiya.
Za mu abin nan. To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka wato muka kawo muku shirin namu na yau na Afirka Gari ya Waye. A madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri tun daga ranar Litini wato zuwa ranar Juma'a, sai kuma injin da suka sada mu da ku, sai kuma abokin aiki. Muna amfani da wannan dama muna miƙa wato ta'aziyar mu wato ga Alhaji Hamza Ruwan Sarkin Yaƙin Karo bisa rasuwar mahaifiyar ta rasu wato a kwanaki. Muna addu'a Allah ya jikanta da sauran magabatan mu, Allah ya jikansu, Allah ya gafarta musu. Lalle masoyin wannan shiri ne na wato Afirka Gari ya Muna mika ta'aziyar mu zuwa gare shi. Duka a madadin su, ni Yusuf Shehu Kwarzin jagoranci ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. A huta lafiya, amma salamu.